Mr. President One TV, duniyar nishadi.
Jama'a, na gaji da yin shiru. Na fahimci shiru baya gyara kuskure.
Wannan gaskiya.
Kuskure ne ka aikata laifi sannan ka ce baka aikata ba. To amma mafi girman kuskure shine ka aikata laifi sannan ka ce wani ne ya aikata.
Wannan gaskiya.
A duk lokacin da ka yi laifi, tabbas ka ansa laifinka, sai a zauna lafiya.
Wanda yake faruwa?
Ina so in yi magana ne akan da yawa daga cikin celebrities ɗinmu. Akan kuskuren da aka yi na zaɓen APC.
Kamar yaya?
Na ga da yawa daga cikin suna ta tura laifin nan zuwa ga talakawa.
Ba zai yiwu ba.
Ku sani wannan kuskure ne.
Wannan gaskiya ne.
Da yawa daga cikin ku ku ne kuka tallata wannan jam'iyyar. Kuma kun yi amfani ne da yardar da masoyan naku suka yi muku. Yanzu kuma an yi zaɓen ana shan wahala. Kun fito kun ce talakawa ne suke da laifi.
Saboda rashin adalci.
Wannan ai rashin hankali.
Shin ba ku kuka ce su zaɓe su ba? Wai taliya suka karɓa suka yi zaɓe. Idan aka ce ka kawo mutane 10 da suka karɓi taliya a unguwarku, ba za ka iya kawo su ba. Amma ka san sama da mutane 100 da suka yi zaɓe a wannan ranar.
Wannan gaskiya ne.
Ana yin maganar taliya ne kawai saboda abar da wani abu.
Wannan gaskiya ne.
Ba za na faɗa muku gaskiya. Ejan ejan ɗinku su ne babbar matsalar ku. Ejan ejan ɗin da ake tura gurin akwatunan zaɓe su ne babbar matsalar mu. Da ku kuma celebrities masu karɓan kuɗi su tallata mutanen da ba su cancanta ba.
Daga yau babu wanda zai ƙara.
A gafarce ni, malamai kuma ba barin ku zan yi ba. Tabbas kuma kuna da laifi a cikin wannan tafiyar. Zan iya ma cewa laifin ku ya fi na kowa muni a wannan tafiyar.
Kamar yaya?
Malami, kai ɗaya kake da ƙarfin faɗa a jin da idan ka nuna baki ka ce fari ne, babu mabiyanka zai musa maka. Mu ba malamai ba ne. Ba mu kai matakin da za a kira mu celebrities ba. Amma mun faɗi wannan abun tun kafin ya wakana. Halin da muka shiga, Allah ne kaɗai zai iya fitar da mu. Ɗan uwa, mu koma ga Allah, sannan mu jajirce mu yi abin da ya dace. Mu sani addu'a ita kaɗai ba ta magani.
Don haka ya zama dole mu nemi mafita.
Ya Allah, ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki.
Amin ya Allah.
Allah ka dafa mana.
Amin ya Allah.
Allah ka iya mana alfarmar Muhammadu Rasulullah.